Bayan labaran duniya za mu kawo muku shiri na musamman na gaishe-gaishen sallah, amma yanzu ga labaran duniyar.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sallah da fatan an waye gari lafiya, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ƙoƙarin Amurka na sasanta tankiya tsakaninta da China na fuskantar tangarɗa sakamakon bambance-bambancen ra'ayi kan alkawarin da kowane ɓangare zai yi wa wani. Jami'an China da kafar yada labaran ƙasar sun dage kan cewa shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa shugaban China Xi Jinping alkawura da dama da Beijing ta bayyana a zaman wasu kudurori da ke bayyana yadda Amurka za ta yi mu'amala da China a hukumance. A ruwaito shugaba Xi yana faɗawa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken sa'ad da ya ziyarci ƙasar a ranar 19 ga watan nan na Yuni cewa, "Ina fatar Amurka za ta tsaye da gemu kan matsayar da muka cimma ni da shugaba Biden a lokacin wata ganawa da muka yi a Bali ta ƙasar Indonesia, kuma ya tabbatar da hakan a aikace." Babbar kafar yaɗa labaran China ta Xinhua ta ruwaito Blinken yana cewa Amurka a nata ɓangare za ta tsayu kan alkawuran da shugaba Biden ya ɗauka. To sai dai da aka nemi ta tabbatar da ko Blinken ya furta kalaman, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta nuna wa Muryar Amurka jerin hirarraki da Blinken ya yi bayan ganawarsa da shi a Beijing, kazalika da kuma jawaban da sakataren ya yi a bainar 'yan jarida. An gwabza kazamin fada a babban birnin ƙasar Sudan a jiya Talata, jajiberin babbar sallar Musulmai, bayan da rundunar tsaro ta RSF ta karɓe iko da babban sansanin 'yan sanda. Yaƙi a cikin birnin tsakanin rundunar soji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah Burhan da rundunar tsaro ta RSF da ke ƙarƙashin shugabancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo a yanzu ya karkata ne kan sansanonin soji. A lokaci ɗaya kuma a yammacin Sudan, yaƙin yana ƙara ƙazanta matuƙa gaya a Darfur, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi. Tun lokacin da yaƙin ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu, rundunar tsaro ta RSF ta kakkafa sansanoni a cikin unguwannin jama'a na birnin, yayin da rundunar soji kuma ta yi faman riƙe ikon wasu wurare a ƙasa, duk kuwa da ƙarfin kai hari ta sama da take da shi. Yayin da rundunar ta RSF take yaƙi domin karɓe ikon ɗaukacin birnin na Khartoum, miliyoyin mutane ne aka rutsa da su a cikin gidaje, duk da cewa suna cikin yanayin musayar wuta, ba tare da wutar lantarki da ruwa ba, a cikin matsanancin zafi. Gwamnatin Isra'ila ta ce ta ƙwace miliyoyin daloli na kuɗaɗen yanar gizo daga asusun ajiya da suka aika ko kuma suka karɓi kuɗi a cikin zargin ɗaukar nauyin wata ƙaƙƙarfar rundunar sojin Iran da kuma ƙungiyar mayaƙan Hezbollah da ke goyon bayan Iran a Lebanon. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a jiya Talata cewa ya bayar da umarnin ƙwace shafukan kuɗaɗen da kuma tura kuɗin zuwa ga gwamnatin Isra'ila. Ya bayyana gagarumin aikin a zaman karon farko da Isra'ila ta auna ƙungiyar Hezbollah da rundunar juyin juya hali ta Quds ta Iran. Amurka da gwamnatocin wasu ƙasashe sun ayyana ƙungiyoyin biyu a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, suka kuma kakaba musu takunkumin tsarin kuɗaɗe na duniya. A can baya ma Isra'ilar ta ƙwace wasu kuɗaɗe na yanar gizo mallakin shugabannin rundunar mayaƙan Hamas na Gaza a zaman wani sashe na binciken yaƙi da samar da kuɗaɗe ga ta'addanci.
A gaida Murtala Faruk Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu sai a gyara zama domin jin gaishe-gaishen sallah.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Gaisuwar sallah daga faɗin duniya.
Yau ne ranar Eid, ya ku jama'a sai mu yi far'a, domin yau ne ranar Eid, domin yau ne ranar Eid.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce tare da Baba Yakubu Makeri muke muku barka da asuba da fatan an yi sallah lafiya. Yau take babbar sallah wanda ya daidai da ranar Laraba 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijiran manzon rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuni na shekarar 2023. A wannan rana ta babbar sallah, wato sallar layya, za mu kawo muku gaishe-gaishen sallah zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki da al'ummar musulmi baki ɗaya a ko'ina a faɗin duniya.
To masu sauraron mu, sai a gyara zama a kasance tare da mu domin sauraron shirin namu na musamman na gaishe-gaishen sallah.
Ladar mu ta fi yawaita ranar Eid, don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina magana daga birnin New York, New York. Suna Alhaji Lukman Abbas, Luke Spring. Da farko ina gaida Ajiya Fati Abbas, ina gaida Ajiya Barkesu Abbas da Ajiya Belahu Abbas da Alhaji Sa'idu Chairman Mbema da Alhaji Galibos da Alhaji Adi Nuhu Abbas. Ina gaida Ajiya Sukainatu Soho Salga da Ajiya Abiba Soho Salga da Ajiya Rukayya Soho Salga. Ina gaida Ajiya Jami Airiya, babban yayana kenan kuma uwar gidana guda kenan, da yayana kuma Ajiya Aminan Baba Idi. Dukkan ku ina muku barka da sallah, da Alhaji Sule Lancaster da yayansa Alhaji Mudi da kaninsa kuma Alhaji Abiba Farakan. Dukkan ku ina muku barka da sallah. Ina gaida Malam Abdullahi daga Farai da Malam Awul jikan Malam Tanko da kaninsa Mudassir, duka ina muku barka da sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum, ni ne Hajiya Sa'adatu mai huran 'yan aljanna, Voice of America. Na muku barka da sallah, na gaida yayana Ibrahim Ismail, Aminu Ismail, da kai da iyalan gidanka na muku barka da sallah. Rabi Ismail, Ramatu Ismail, na muku barka da sallah. Yahaya Bashir, na maka barka da sallah da kai da iyalanka. Abubakar Bashir, na maka barka da sallah da kai da iyalinka. Faisal Bashir, barka da sallah. Sharif Bashir, barka da sallah. Umar Abubakar, Sirajo Abubakar, na muku barka da sallah. Yan uwayena na gidan Baba Mai Agogo, na muku barka da sallah. Yan uwayena na gidan Malam Abdulsamid da gidan Malam Hussaini, na muku barka da sallah. Ada Sabon Zango, Alhaji Mamuda Kotiyala, na muku barka da sallah. Babana Yahaya Bwaci, na maka barka da sallah baba, Allah kara maka lafiya. Dana Malam Yaro, na maka barka da sallah da kai da iyalan gidanka baki ɗaya. Ma'aikatan Zuriya FM da malaman Zuriya FM baki ɗaya, ga gaisuwan barka da sallah zuwa gare ku. Malam Bun Usman daga Najeriya, ina maka barka da sallah da kai da iyalan gidanka. Malam Abubakar Adam, ina maka barka da sallah da kai da iyalan gidanka baki ɗaya. Allah ya maimaita mana. Ni ne Hajiya Sa'adatu mai huran 'yan aljanna.
Alhamdulillah, da farko zan isar da gaisuwa ta ga surikata Hajiya Hafsa a gidan marigayi Alhaji Akawu. Allah ya ji kansa da rahama, da sauran dukkan magabatanmu, yaya ta Hajiya Kubra da surikina Alhaji Sani Akawu da matarsa Hajjar Madina da ƙanina Alhaji Abdullahi da ɗana Kamalu da Izil Arabi da Turidu da Ibrahim da ƙanwata Kulwa da Hajja Talatu da Kucici da Jariya da mai martaba Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da siriki na Alhaji Babu Mai Kuɗi da 'yan majalisansa da Alhaji Mujtafa Abdulrahman da Alhaji Ibrahim Gyaran da Alhaji Ibrahim Falke da Alhaji Aminu Nasidi da Alhaji Ala Kawu da matarsa Hawa da Alhaji Umaru Akawu da matarsa Antibinta da Mamawo mata Alhaji Isa Sa'ad. Ni ne naku Alhaji Babayaro, nake muku barka da sallah daga Newark, New Jersey a ƙasan Amurka. Ai sallah lafiya, Allah shi maimaita mana, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a faɗin duniya na ƙasarmu Najeriya. Allah ya taimaki wannan sabuwar gwamnatin. Ma'asala.
Assalamu alaikum VOA sashen Hausa na muryar Amerika. Sunana Baba Shaibu Abbas daga birnin New York, Ciroman Sarkin Musulmi na North America baki ɗaya. Ina yi musulman duniya barka da sallah, Allah maimaita muna. Sa'annan kuma ina gaida iyali na Ajiya Sa'adatu Yusuf, ina gaida Ajiya Amina Baba Arama, sa'annan ina gaida Sarkin Gwanjawa Alhaji Saku Abdulmumin, ina gaida Baba Arama Sarkin Kantoshi, ina muku barka da sallah, Allah maimaita muna. Sa'annan ina gaida yayin ni kuma Malam Abbas, Baba Karami Abbas, Alhaji Umar Abbas, Alhaji Rufai Sallaman Gwanjawa, Alhaji Isa Abbas, ina muku barka da sallah, Allah maimaita muna. Sannan kuma ina gaida su yayin nina su Alhaji Sulemana Baba su Wusarga, ina gaida Baban Gana, ina gaida su Alhaji Sani, Allah maimaita muna, Allah nuna mana sabon shekara. Sannan ina gaida yayin nina kuma su Alhaji Bature, su Alhaji Amidu, su Malam Audu, ina muku barka da sallah, Allah maimaita muna, Allah nuna mana sabon shekara. Sannan Najeriya kuma ina gaida Alhaji Abdulrazak Abbas, ina gaida Malam Awwal Maiduguri, ina muku farka da sallah, Allah maimaita muna. Sannan Jallo kuma ga gaisuwanka, na san dai kana birnin Kumashi, to Allah maimaita muna, Allah nuna mana sabon shekara. Jama'a mu gabaki dai nan bai ma family, ina muku barka da sallah, Allah maimaita muna. Saidu Chaman, ga gaisuwanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biyo barkanmu da sallah, barkanmu da yau. Da farko sunana Alhaji Salihu Abdulsalam, mazauni birnin Gadogo, Burkina Faso. Ina muku barka da sallah yan uwa. Dubban gaisuwa da fatan alheri gare ku baki ɗaya. Allah shi maimaita mana, Allah ya ji kan iyaye da kakanni. Ga duban gaisuwa sallah ta nan zuwa ga mai ɗaki na Sa'adatu da yara na Nafisa da Yahuza da Shamsuddin da Sakinatu da dukkan yan uwar da muke tare su nan konsula, ina musu barka da sallah. Ina ba su gaisuwa barka da sallah ta ga Ajiya Sa'a wadda ce konsul mace ta nan Nijar a Burkina Faso. Ina musu gaisuwa da vice consul da Alhaji Adamu da Ustaz, dukkan su ina musu barka da sallah. A can Nijar ina gaida yan uwata baki ɗaya da ke Katoriya, ina musu barka da sallah, ina musu barka da sallah. Ina gaida malam da ke Malbaza, ina gaida dukkan yan uwa baki ɗaya. Allah shi maimaita mana, Allah ya gwada mana baɗin lahiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Alhaji Lawan Alhaddad, ina muku fata na barka da sallah daga nan ƙasar Amurka. To, hasatan ina gaida mai ɗaki na Hajiya Mai Dare Alhassan daga Bobai. Ina gaida iyana wajen Hawa Baka da ake ce mata Moda NDC, ina mata gaisuwan barka da sallah. Ina gaida Bala Chamun da matan shi biyu, Hadiza da Asma'u, ina musu barka da sallah. Ina gaida Abuba da shi da iyalan shi, ina musu barka da sallah. Ina gaida dan uwana Anas Sana jiya. Ina gaida yayanmu Tanko Sarkin Fawa Sa'id. Ina gaida Mamman Bazan Fari dan Tanko Alhassan, ina mai gaisuwar barka da sallah. Ina gaida Alhaji Ganda daga Bobai. Ina gaida Alhaji Lukman daga Bobai. Ina gaida Alhaji Yakubu Jacob. Ina gaida Nasu a Sabon Zango da Habibu Jones Dantani, duka ina mai musu gaisuwa na barka da sallah. Allah maimaita, Allah kai mu sabon shekara, Allah kai mu baɗin baɗin badada. Salamu alaikum, ni ne naku Alhaji Lawan Sallaman Sarkin Musulmin Amerika. Ku sallah lafiya.
Hello, assalamu alaikum. Ni ne Alhaji Ali Gana Mubi. Ina da fatan alheri wannan sabon shekara. Ina gaida Sani Karayi Ciyaman Mashin. Ina gaida Abu Aiburi Abu Tu, ina gaida shi. Ina gaida Alhaji Maru Abi. Ina gaida Musa Chester. Ina gaida Alhaji Haruna Kella. Ina gaida Alhaji Sani Afa Mata. Ina gaida Salisu mai waya Sabon Layi Tabako. Da fatan na nan lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Voice of America, ni ne Aminu Ahmed Sani nike ma musulman duniya duka baki ɗaya barka da sallah a wannan safiyan sallah, musamman da mai daki na da amaryanta Ajiya Adiyatu Abdulkarim da Sufiya Lukman. Bayan haka kuma rafanina mai suna Alhaji Baba Kankani da mai dakinsa Hajiya Lariya, duka ina musu gaisuwan barka da sallah. Sa'an nan kuma ina yi ma masoyina Alhaji Isa Abbas da Alhaji Tijjani mai dakani Mantije da kuma sarkin Gwanjawan a Ciyasi mai suna Alhaji Usman, baki da duka ina musu gaisuwan sallah, da yayana mai suna Ibrahim Ahmed Sani da sauran jama'a duka baki ɗaya ina musu gaisuwan barka da sallah. A huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Siraju Isaka Arwahani daga Wagadugu, babban birnin Burkina Faso.
Ina yi wa musulman duniya baki ɗaya barka da sallah, da fata an yi sallah lafiya. Ina gaida Hausawan Burkina Faso da Hausawan duk duniya baki ɗaya, da fatan an yi sallah lafiya. Ina musu barka da sallah. Kuma ina gaida mahaifiyata, mana mata barka da sallah. Ina gaida kakana Alhaji Nufu wanda yake cikin birnin Wagadugu, Burkina Faso. Ina gaida Sheikh Abdulwahab Sise, da sannan ina gaida Sheikh Liman Tahiru, kuma ina gaida Alhaji Tahiru wanda ake ce masa Alhaji Araga, ina mai barka da sallah, da fata an yi sallah lafiya. Ina gaida dukkan 'yan Putinga, 'yan kaya, sarakunan Putinga da 'yan kaya. Ina gaida Alhaji Bukari da kuma Alhaji Ibrahim Itali da kuma shugaba Abdulrahman na Garba, shugaban hukumar harshen Hausa ta ƙasar Burkina Faso. Na musu barka da sallah. Kuma ina gaida dangin uwata da dangin mahaifina duka baki ɗaya, ina musu barka da sallah da 'yan uwa da abokan arziki. Allah maimaita mana, taqabbalullahu minna wa minkum.
Assalamu alaikum, ni ne Abdulhalim daga Washington, Whidbey Island. Ina mika saƙon gaisuwa zuwa ga mahaifina Baba Sharitan da Mabila da Maburwa da Masana da Hajiya Ayi da Anti Kande da Sista Hamdala, Sista Maryam, yayana Mubarak da Nuruddin da Shakur da Hanan, Hamdiya, Hajara, Isa, Yasir, Kabiru da kowa da kowa wayanda bai na kira sunan su ba duka. Kowa na muku gaisuwa, barka da sallah. Da family na kuma na Najeriya, a Hajiya Inna, Alhaji Tijani, da Uncle Mamuwa da Umma da Jami da kowa da kowa. Ina gaishe ku, barka da sallah. Allah ya kai mu sabon shekara.
Assalamu alaikum, ni ce Sadiya Tijjani daga Washington State a nan Amurka. Ina miƙa saƙon gaisuwa na ga Alhaji Tijjani, Alhaji Murabus, Hajiya Inna da Mama Ladi, kakannina Hajiya Amina, Hajiya Gwamma da Mama Kubra. Gaisuwa zuwa ga Anti Asini, Anti Rakiya da Anti Kubra, Anko Mamuwa da Anko Malam. Saƙon gaisuwa da Sarkin Hausawan Sabo Ibadan Alhaji Ali. Ina kuma miƙa gaisuwa na ga 'yan uwana Jamila, Rabi da Safiya, Yaya Naziru da Yaya Jamilu, da kuma 'yan uwanmu da suke Ghana, Umma Abuwa, Umma Abdallah, Baba Alsharichon, Anti Hamdala, Anti Maryam, da kuma duka sauran 'yan uwana da suke Jos, Terminus da ban kira sunanku ba. Ina muku barka da sallah, Allah ya maimaita mana, Allah ya kama Najeriya zaman lafiya da sauƙin rayuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai suna na Fadimatu Damdam a ƙasar Kamaru kuma a garin Mai Ganga. To, da farko dai ina miƙa saƙon barka da sallah na zuwa ga dukkan ɗaukacin musulmin da ke duniya. Ina kuma musamman mutanen da suke ƙasar Kamaru. Da farko ina gaishe da dukkan zuriyan Alhaji Gagara a duk inda suke, ba ma a ƙasan Kamaru ba. Na biyu kuma ina gaishe da zuriyan Alhaji Ilyasu a duk inda suke. To ina gaishe da mamana Hafsatu Lami, ina kuma gaishe da mahaifina shima da kuma kawuna Mala Haruna wanda ke aiki a gidan radiyo. Ina kuma gaishe da 'yan uwa, dangi da kuma duk dai wanda ya saurari wannan abu, na miƙa masa saƙon barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana kuma ya karɓi ibadunmu. Kuma mutanen gidan radiyo, ina gaishe ku, ina yi muku fatan alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu sauraron mu a faɗin duniya, musamman masu sauraron Muryan Amurka. Barkanmu da daidai wannan lokaci. Nan yin amfani da wannan dama miƙa muku barka da sallah. Barka da sallah ga dukkan ɗaukacin jama'an musulman duniya, musamman kuma keɓance na ƙasar Kamaru. Haka zalika da dukkan dai masu sauraron Muryan Amurka, ina miƙa muku barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ayyukan da muka yi, Allah ya sa aikin da muka yi kasance karɓaɓɓiya. Haka zalika kuma mahajjantanmu baki da muna roƙon Allah ya sa aikin su ta zamanto karɓaɓɓiya. Muka wanda ba mu tabba, muna roƙon Allah ya sanya mu cikin matafiya na shekara mai zuwa idan muna da rai. Magabatanmu kuma Allah ya ji kansu.
Zan yi amfani da wannan dama miƙa barka da sallah musamman ga zuri'an Muhammad na Garke duk da suke a faɗin duniya. Haka zalika zan yi amfanin miƙa barka da sallah ga dukkan jama'an Adamu ɗan tsuntsuyin da suke a duniya. Haka zan yi amfani da wannan daman miƙa barka da sallah da zuri'an Malam Jibrin a garin Ngaoundéré. Haka zalika da zuri'an Madaji da dukkan dai ɗaukacin musulman duniya waɗanda suka sani da wanda kuma ba su sani ba. Ina miƙa muku barka da sallah. Haka zalika ina miƙa ma dukkan mambobi na duniya na ƙungiyarmu na dandalin Hausawan duniya a duk inda suke a faɗin duniya. Ina yi muku barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓan mana, Allah kuma ya daɗa rufa mana asiri. Na mu roƙi Allah irin ficintinu da yake damun mutane a duniya, Allah ya ka sauƙin shi. To yan uwa, Allah maimaita mana, godiya muke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sunana na Garba Abdulrahman, na magana ne daga nan Wagadugu, babban birnin Burkina Faso. To alhamdulillahi, na yi wa musulman duniya baki ɗaya barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Na kuma yi wa al'ummar Hausawan ƙasar Burkina Faso barka da sallah. Gaisuwa ta musamman zuwa ga sarakunanmu na Hausawa da dattawanmu na garuruwa daban-daban na wannan ƙasar mai tarin albarka, ƙasar Burkina Faso, kamawa daga nan Wagadugu, Bobo Dioulasso, Kaya, Dori, Markwai, Putinga, Fadan Gurma, Kufela, Kantchari, Jafaga, Namono da sauran garuruwa. To alhamdulillah, muna ƙara wa Allah godiya. Na miƙa gaisuwa ta ta musamman da fatan alheri da kuma barka da sallah zuwa ga mahaifiyata. Bayan haka nan na miƙa gaisuwa kuma ta musamman zuwa ga malamanmu Limam Alhaji Dahiru Ɗan Kambari da Alshek Malam Abdulwahabu Kadimul Islam. Alhamdulillahi, bayan haka nan na miƙa gaisuwa barka da sallah kuma zuwa ga Alhaji Bature na Garba Umaru, na Garba Muhammadu Aminu, na Garba Musa da na Garba Isa da Malam Suraju Ar-Ruhani da Malam Muhammadu Bashar Kano da Yusuf Malam Gajere Abba da sauran 'yan uwa. Kuma gaisuwa da fatan alheri zuwa ga Alhaji Isa Coach da Alhaji Dahiru Araga. Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Salamu alaikum.
To masu sauraro, da waɗannan kuma muka ka ƙarshen shirin namu na gaishe-gaishen sallah kashi na farko. Sai a dakace mu shirinmu na ƙarfe 4 na yamma agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 3 kenan agogon Ghana, domin jin kashi na biyu na gaishe-gaishen sallah. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku, muna miƙa gaisuwar sallah daga Muryar Amurka zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi a duk faɗin duniya da fatan Allah ya maimaita mana. Ni Zahra Aminu Fage nake muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington DC da fatan an yi sallar Idi lafiya. Allah ya maimaita mana. Amin.